Ba haka Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ya kamata a ce ya yi respond akan waɗannan abubuwan da suka faru ba na kashe-kashen daba da ake yi. Ya fahimci cewa mutane har yanzu ba su gama wayewa kai a rahoton abin da ya faru ba. Abin da ya kamata ya yi shine su gaba da wayarwa da mutane kai, idan an sami irin wannan incident ɗin su gaggauta kai rahoto. Amma idan ya fito yana respond yana nuna cewa babu wani mai kishi ko ɗan uwa ko ɗan unguwa ko aboki da ya kai masu report, wannan yana nuna kaman gazawar a hukumar 'yan sanda ne da kuma jami'an tsaro gaba ɗaya. Babu yadda za a ce kun ga abu a social media, ka ce kun yi respond zuwa wajen, sanda kuka je wajen ba ku ga kome ba. Amma bai kamata a ce ya fito yana irin wannan respond ɗin ba. Abin da ya kamata su yi shine su nuna suna cikin bincike ko kuma su nuna za su bincika wannan korafe-korafen na jama'a da suke yi. Tabbas wannan kisan gilla ba kirkirarsa aka yi ba, zahiri ne an yi. Ya kamata ku je ku zauna, su zauna da waɗannan mutanen su tabbatar an yi kisan nan ko ba a yi ba. Sunana Comrade Aminu Hassan Soja, sarkin karafan ƙasar Hausa. Ba haka Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ya kamata a ce ya yi respond akan waɗannan abubuwan da suka faru ba na kashe-kashen daba da ake yi. Ya fahimci cewa mutane har yanzu ba su gama wayewa kai a rahoton abin da ya faru ba. Abin da ya kamata ya yi shine su gaba da wayarwa da mutane kai, idan an sami irin wannan incident ɗin su gaggauta kai rahoto. Amma idan ya fito yana respond yana nuna cewa babu wani mai kishi ko ɗan uwa ko ɗan unguwa ko aboki da ya kai masu report, wannan yana nuna kaman gazawar a hukumar 'yan sanda ne da kuma jami'an tsaro gaba ɗaya. Babu yadda za a ce kun ga abu a social media, ka ce kun yi respond zuwa wajen, sanda kuka je wajen ba ku ga kome ba. Amma bai kamata a ce ya fito yana irin wannan respond ɗin ba. Abin da ya kamata su yi shine su nuna suna cikin bincike ko kuma su nuna za su bincika wannan korafe-korafen na jama'a da suke yi. Tabbas wannan kisan gilla ba kirkirarsa aka yi ba, zahiri ne an yi. Ya kamata ku je ku zauna, su zauna da waɗannan mutanen su tabbatar an yi kisan nan ko ba a yi ba. Sannan abu na biyu, lalle lalle hukumar 'yan sanda gazawa ce take nunawa ƙarara a ce 'yan daban nan gasa a fili, 'yan siyasa suna fitowa da su, suna wucewa ta gabansu, ba su iya hana su ba. Idan ba za su hana 'yan siyasa fitowa da waɗannan 'yan daba ba, to fa abin nan karuwa zai yi. Sai ma an yi primary election, rikicin ya zama tsakanin fati da fati, ba rikicin cikin gida ba kamar yanzu yadda suke yi. Idan har za a ce 'yan siyasa za su saka 'yan daba a gabansu, kusan a tawagar su 'yan daba su ne kashi 80 da makamai, kowa yana gani da rana Allah kiri-kiri, to wannan gazawa ce ta 'yan taya jami'an tsaro. Lalle lalle kwamishinan 'yan sanda ya kirawo mai girma gwamna da kwamitin tsaro na jihar Kano su zauna, a kira 'yan siyasa nan a ce su daina yawo da 'yan daban nan. Idan ba a take masu birki akan yawo da wannan makaman ba, to fa wanda ma ba yawo da makaman yana tsoron waɗancan da suke yawo da makamai, in sun gamu za su illata shi ko kuma za su kai mashi hari, don haka shi ma dole ya tanadi 'yan daba. Kaga za a ci gaba da recruiting ɗin 'yan daba kenan. Idan zaɓe ya ƙare, 'yan daban nan ba yadda za a yi da su, sai kuma su koma suna illata mutanen unguwa, suna kashe junansu, suna kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, koma suna kwacen waya, suna hallaka mutane. Saboda haka lalle ya zama wajibi hukumar 'yan sanda, hukumar civil defense, hukumar DSS da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano ya zauna da gwamna da kwamitin tsaro da iyayen ƙasa, wato sarakuna. Lalle lalle a kira 'yan siyasar nan. An haramta wa duk wani ɗan siyasar yawo da waɗannan 'yan daba da yake yawo da su. Duk ɗan siyasar da aka gan shi da 'yan daba, bayan ya koma gidansa DSS su je su ɗauke shi su ce yana tada tarzoma, za ka ga duk sun daina yawo da shi. Kuma gwamna kada ya saka baki a sake shi, shi ma gwamnar a tawagarsa a daina yawo da 'yan daba. Amma idan ba a yi haka ba har aka ba waɗannan mutane.
Dama suka ci gaba da yawo a tawagarsu. Ƙarara gashi nan ana gani, kana hango ɗan siyasa, abinda zaka fara ganowa shine a gorori da makamai, adduna da wasu mahaukatan barandamai, wani makamin ma baka taba ganin irinsa ba. Sannan waɗannan yaran nan idan sun fito fa suna haɗawa da sata. Ku duba abin da ya faru, fitowar ɗan siyasa ne, abin da ya faru a Farm Center, aka farwa Farm Center aka masa sata. Abin da ya faru kenan wannan asibitin KMC din, kuma abin da yake faruwa kenan kullum. Duk wani mazaunin jihar Kano sai dai ko ya ba su waje ko kuma ya riski din rayuwarsa. Saboda haka abin da ya kamata hukumar 'yan sanda, wacce ita ce kan gaba wajen wanzar da zaman lafiya a jihar Kano, duk wata hukuma a bayanta suke, ko soja sai abin ya fi ƙarfin ɗan sanda. DSS are more of intelligence, sannan civil defense su ma supporting group ne. Lalle lalle su zauna da mai girma gwamna, umarni kawai zai bayar. Idan kuma ba a yi wannan abun ba, mai girma gwamna bai zauna da su ba, to magana ta gaskiya ya zama kaman gwamnatin tana supporting ɗin 'yan daba ne, wanda kuma wannan an da mana da siyasar daba kenan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu na mu kallon rashin tsaron kenan. Abinda 'yan wannan suke fama da shi Zamfara da Katsina na kashe-kashe da Maiduguri da suke fama da shi, mu kuma namu 'yan daba ne a cikin gida za su dinga kashe mutane. Saboda haka lalle lalle gwamnati ɗauki mataki akan yawo da makamai lokacin taron siyasa ko lokacin zuwa gidan wani ɗan siyasa ko ƙaddamar da wani abu.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.